Ɗan Minista, kashi na 8. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na karanta wannan littafi mai taken Ɗan Minista. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta, farkon gaga ƙarshen aiki, katimul anbiya'i, imamin rusul, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rubuta wannan labari ya samu ne daga Husba a Hafama. Ni komai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa masha Allah. A littafi da ya gabata da na san ba ku manta da inda muka kwana ba cikin littafin Ɗan Minista kashi na 7. Ga mu cikin kashi na 8 wanda ya zo muku daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. Babu abin da taskar Ɗan Hamza ba ta zo muku da shi ba cikin waɗannan abubuwa. Wannan littafi mai taken Ɗan Minista sadaukarwa ne ga jama'ar Yobe baki ɗaya, kyautarwa kuma ga al'ummar Potiskum, tukuici kuma ga jama'ar Damaturu baki ɗaya. Naku ne, ku yi yadda kuke so da shi. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba zan ce mu garzaya cikin labarin domin jin yadda cakwakiyan nan zai ci gaba da kasancewa tsakanin Shatuwa jikar iya ikon Allah da kuma Ɗan Minista. Ni mai nishaɗantar da ku nake cewa na yi gaba, mu je zuwa, amma fa banda dariya, wanda aka yi a baya ma ya isa, ku yi haƙuri a bar dariya. Ai ko babba na tashi iya ta daɗa birkicewa, dole Hajiya Fatima sai da ta sa direba ya kai ta gidan Shatuwa. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. Hajiya Fatima na shiga ciki bayan sun gaisa da babba yake tambayar ta ina take, ta ce ai ta ƙi yadda mu shigo tare da ita, dole na sa direba ya kai ta gidan Nabil domin ta ga Shatuwa. Babba ya ce Fatima kin yi ganganci, kin san halin iya da Nabil in suna gida ɗaya. Yanzu idan yana gida ba za ta yi abin da dole sai ya kula ta, dan ma an samu yanzu ya ɗan yi sanyi, dole yanzu za mu bi bayan su tunda ba mu san me zai faru ba. Hajiya Fatima hijabin da ta ɗauko ta sa suka fito da Baffa domin zuwa gidan Nabil. Baffa kallon inda minista yake zaune kawai zai masa magana, ya masa magana sun tafi gidan Nabil, sai ya ga babu minista a wajen zamansa. Baffa ya ce to shi kuma Sani ina ya je kenan? Fatima ko dai ciki ya shige? Ta ce a'a, ni dai ban ga ya shige ciki ba, ban ga shigar shi ba. Hajiya Fatima direba ta kira take tambayar sa ko ya ga minista. Direba ya ce Hajiya na ji yana cewa Musa direba ya kai shi gidan Yallaɓai Nabil. Salati Hajiya Fatima ta fara tare da cewar shi kenan Baffa, yau kuma za a kuma yaƙin Badar, Alhaji ya bi bayan iya kenan. Baffa ya ce dama abin da nake gudu kenan, maza maza mu ƙarisa can kan abin ya kwaɓe. Hajiya Fatima ta ce ni ma ai sai na kira Amina mu haɗu a can ɗin, domin ita ce mai iyawa da Shatuwa kuma har ta saurare ta. Lallai kam yau za a yi ta a gidan nan. Me kuke tunani zai faru? Mu je zuwa. Ai nan take kuwa Hajiya Fatima ta danna wa Amina kira ta ce maza maza mu haɗu a gidan Nabil da sauri. Mamaki da tunani Amina take yi ko dai lafiya. Direba na kai iya gidan Nabil, tun daga ƙofar shiga falon su ta fara jin muryar Shato tana ihu da ƙara tare da cewar Nabil zai kashe ni, ya murɗe mata kunne. Tana ƙara da saboda azaban da ta ji. Yau dai ta kai shi bango, dole sai da ya kula ta. Miyar kuɓewa ta yi ta zubo a kwano, ta zo falo da ita saboda tsokana. Nabil na zaune akan kujera yana kallo, ta zo ta juye masa miyan nan a jikin shi, shi kuma saboda ɓacin rai ne ya ƙwace kwanon ya cilli da sauran miyar da ta rage a kwanon ɗin. Nan ta zube a bakin ƙofar shigowa saboda ɓacin rai. Nabil ya sa ya rasa wani hukunci zai mata, yana riƙe da kunnenta ya ƙi sakewa da hannunsa da yake riƙe da shi, yasa ya ɗauke ta da mari, sai da ya mata marika uku masu zafin gaske wadda ya sa Shatuwa ta gigice wani uban ihu ta kurma wadda ya daidai da shigowar iya, inda take cewar iya zai kashe ni, ki zo ki taimake ni. Nan kuwa iya na jin haka ta ce ashe gara ma da na zo da wuri, da ban zo ba da an kashe mini ke. Dube dube ta fara a harabar gidan, wata katuwar sanda ta gani ta ɗauka ta shige gida da ita, inda Allah ya sa ta kula da miyar da yake zube a bakin ƙofa, amma bata kula da sauran da ya fallatsu a sauran a falon ba, duk ya bata waje da dama. A daidai lokacin da ta shigo falon, lokacin Shato ta samu ta ƙwace inda ta tura Nabil daga riƙon da ya mata daga wajen ɗin kuwa nan ta zuba da gudu. Shi ma Nabil wayar TV ya zare ya bi ta a guje da niyyar ya zane ta. Nan fa suka fara gudu a falo da Shatuwa, gudu suke.
Gudu Shatuwa take tamkar wadda ta ci kafar kare. Ai kuwa nan iya ita ma ba da ɓata lokaci ba ta fara bin su a baya. Da yake jikin tsufa dai ba ta iya yin gudun sosai, tana biye da Nabil a baya saboda lokacin da ta gansu nan tana ƙoƙarin kwaɗa masa. Shi Nabil bai ma san da iya na biye da shi ba don bai kula da ita ba. Daga shi har Shatuwa babu wanda ya kula da shigowar iya. A daidai lokacin da minista ya ƙariso ya shigo gidan Nabil kuwa, da ya jiyo ihun da ya jiyo kuwa, ai bai bari motar ta tsaya ba, ya fito cikin gidan ya falfala da gudu da zafin nama yana masifa shi kaɗai, za su kashe min ɗana da nake da shi ƙwaya ɗaya, namijin da nake da shi. Ko ƙarisa sauran magana bai yi ba, bakin maganar bakin shi bai sa kafarsa a falo. Ai kuwa kafansa bai sauka ko ina ba sai kan miyar kuɓe wanda suka zubar. Minista ya tako, babu zato babu tsammani sai ji aka yi abu yayi sama da shi. Wani irin faɗuwa ya yi, wani irin tim saboda azaba. Minista wani uban ƙara ya sake ya tashi an tsaye, ji yayi an tsaye kawai ya je ƙoƙari yake zai taimaki Nabil amma ya kasa tashi. Ashe ma ya samu gocewar ƙashin hannun shi na hagu, ga kuma tsagun yatsun kafar shi guda biyu da suka yi targaɗe. Nabil gudu suke suna zagayen falo, iya tana biye da su a baya. Ta ga minista a zaune babu shiri ta yo kansa ta ce, "Ashe kana gidan dama, kana ganin me ke faruwa, kana ganin me zamammen wandon nan na son kashe min jikata ko? To kar ya kuma abin nan, tunda hakan ne ba zan ma ƙyale ku ba, za ka yi magana ai. To bari na fara kwaɗa maka, idan ka ji zafi za ka yi magana." Nan kuwa iya ta da karkare iya ƙarfinta ta karkace ta yi daga sandar nan sama ta sakar wa minista a baya da uban ƙarfi. Wani uban ƙara da minista ya sake da ƙarfi, "Ka yi magana ya barta ko kuma na ƙara maka." Minista magana ta gagare shi, da ƙyar ya samu ya karɓi sandan nan, ya riƙe sandar da ta maka masa yana tana ƙoƙarin ƙara ba bai san sanda ya ce, "Nabil, Nabil, ka yi haƙuri ka barta, ka bar mata jikanta, don Allah ka yi haƙuri ka barta, za ta karya min baya, matan nan ba ta da imani, shegin ƙarfin tsiya ne da ita." Ƙaran Shatuwa ya cika falon, shi kuwa Nabil bai ma ji me minista yake faɗa ba har yanzu, bare kuma iya da gudu suka yo wajen nan su kuma a lokacin da Bil ya samu ya fara zuba wa Shatuwa bulala a jiki, saura kaɗan kuwa a yi tafiyar ruwa da iya. Nabil idanunsa ya rufe, nan ya zuba wa iya wayar nan, wayan TV. Ita ma iya ta ji a lokaci guda kuwa ta cika wajen da ƙara saboda tsabar ruɗewa, ta rasa ina za ta sa kanta. Nan kuwa ta yo kansu da gudu, ya sake ɗagawa ya zuba wa iya a jiki. Shi duk ya ɗauka Shatuwa yake zanewa saboda idon shi da ya gama rufewa da zafi ya sake ruɗewa. Nan kuwa iya ta yi hanyar waje da gudu, tsautsayi ya sa ita ma ta bi kan miyar nan, sai ji kawai a ta yi sama ta dawo ƙasa, wani irin rim, wani marayan kuka iya ta sake, ko motsin kirki ta kasa, tana kwance male-male cikin miyar kuɓewa. Gara ma minista da ya ƙarfin hali a zaune da yake iya jan jikin shi. Ana haka motar su Babba da Amina ta shigo gida. Ihun da suka zina fitowa daga gidan ne kawai, ga masu aiki a waje sun yi jugum-jugum suna jin abin da ke faruwa. Amina ta yi saurin shigewa, nan ta yi karo da minista da yake hanya a baje. Ihu ta sake ta ce, "Momi, ku zo ku ga ikon Allah, yau abin na yi ne, ga su iya da daɗi a sheme, ku shigo a hankali." Abin ya yi tsamari, miyar ɗanyen kuɓewa ce a zube a falon, in ba haka ba da matsala. Cikin dabara suka shigo wajen, da ƙyar suka raba su suka raba suka wuce. Hajiya Fatima ta riƙe hannun Nabil ta ki sake shi, yayin da Amina tana riƙe da Shatuwa. Za su kai suka zaunar da su kan kujera, su ma suka zauna. Kuka Hajiya Fatima ta sa tare da cewar, "Nabil, ka karya min alƙawari, ko a yanzu kun karya min alƙawari, kun ga ɗanyen aikin da kuka yi, ku kalli Alhaji, duk kun je kun zamar da su wasu iri, da ba mu zo ba shi kenan kashe kanku za ku yi, da Allah bai kawo mu ba." A lokacin Nabil ya lura da minista da yake wurin da iya. Nabil ya Ya lura ya ɓata wa Hajiya Fatima rai, kukan da take ne daɗa tayar masa da hankali, yana jin tsanar Shatuwa a ransa. Shatuwa ta ce, "La iya, yaushe kika zo har da Daɗi?" Babba ya ce, "Da Allah ki min shiru, munafukar banza. Ta ina ma za ku san sun zo kun shiga filin dambe? Ni yanzu babu nasiha da zan ƙara muku. Idan karatu ne ya ce a ce kun ɗauka, don haka na gama yanke muku hukuncin abin da ya dace da ku. Don haka yau na yarda tun da muka zo da iya tare da ita da jikarta za mu koma. Ashe dai abin da zai faru kenan." Ya kalli su minista da har yanzu sun kasa motsi, ya ce, "Ai kun ga abin da nake faɗa muku, abin da nake jiya muku kenan. Ga kunan da alama ma duk a kanku abin ya ƙare. Kun ji wa kanku ciwo ba kaɗan ba, kaɗan ma kuka gani. Kar ku yi wa kanku faɗa da shiga lamarin yaran nan, ku yi ƙoƙari ku haɗa kan yaran nan, amma kun ƙi, sai dai ta da fitina." Iya ta ce, "Wallahi Usman ƙarfin tsiya ne da jikanka, ina ganin shi kamar kajin Turawa, ba ƙarfi zai yi ba." Ashe ba daga nan take ba. "Mai zamammen wando, ka dinga shauɗa min bulala a jiki, wace irin bulala ka yi amfani da ita?" Nan fa iya ta fashe da kuka. Amina me za ta yi banda dariya? Minista da ƙyar aka kama shi ya tashi tsaye, aka saka shi a mota. Iya kuma Amina ce ta kama ta ta sa ta a mota, suka shige gidan gaba gaba ɗaya a mota. Sai ruwan masifa take ta yi wa minista, shi kuma ya ƙi kula ta, ta kansa ma yake saboda abin da yake ji. Nabil kan dai yau dama ciwon maran shi ya tashi, daurewa kawai yake yi har ya kula Shatuwa. Nan fa suka yi faɗa. Dare na yi inda ya zo kwanciya, ciwon mara ya ce wane kai, ya tashi ga dangadan kamar zai kashe shi. Da ƙyar ya matuƙar ya samu ya kira doctor ya zo duba shi a waya, ya gaya masa abin da ke damun shi. Doctor ya ce, "Gaskiya yallaɓai, kai haƙuri, babu abin da zan iya yi maka na taimako a yanzu. Tuntuni na riga na maka bayani, babu abin da za a yi maka ka warke in dai ba aure ba. Kuma na riga na san an yi maka maganin matsalar ka kenan. Matarka ta yi tafiya ne? In dai ba nesa ta yi ba, to ka sa ta ta dawo gida. Yallaɓai, abin da za ka yi kenan, matarka ita ce maganin matsalarka." Yana kammala haka ya kashe waya. Nabil juyi yake yi ba kaɗan ba. Nan ya haɗa magungunan da suke nan ya sha duk a banza. Gumi yake ta haɗo masa ba kaɗan ba. Tunani ya fara ta yadda za a iya samu Shatuwa da wata buƙatarsa, bayan shi ya tsani mata kamar ma menene, kamar shi idan ya haka ai girman shi ya faɗi, za ma ta yadda ma kuwa za ta rena shi. Azaban da yake sha da ta dame shi, wani irin murɗawa da cikin shi da maran shi, bai ma san lokacin da ya sauko daga kan gadon shi ba. Hanyar ɗakin Shatuwa ya nufa, da dafa bango ya samu ya shiga ɗakin ta. Har lokacin ƙofar Shatuwa a buɗe yake, ya yi sa'a kuwa ɗakin ta na buɗe. A lokacin ta fito daga wanka kenan, daga ita sai tawul a ɗaure a jikinta. Ihu ta sa ta ce, "Me ka zo yi a ɗakina da wannan uban daren? Me ya kawo ka? Ko ka yi mantuwa ne? Ba nan ne fa ɗakin ka ba, ka fita min daga ɗaki ko in tara maka mutane. Ka zo kana wani nan, ka san dai a shirye nake mu ƙara ba wa hammata iska ko?" Nabil ko ma jin abin da take faɗa baya yi saboda yadda maran shi ke ɗaurewa. Gadan gadan yayi kanta, ya ɗaga ta sama, bai ajiye ta ko ina ba sai kan gado. Nan fa ya hau kanta ya fara ƙoƙarin kai buƙatar shi. Dukan shi take tana ihu tare da kai mishi cizo da ya gushe ta ko ina a jikin shi. Amma Nabil bai saurara mata ba, bai ma san tana yi ba, buƙatar shi kawai matsalar shi ta kau. Gani yake yi idan har bai yi abin da yake buƙata ba, to tabbas mutuwa zai, domin shi kaɗai ya san me yake ji. Hanyar tafiya ya fara nema, amma ba bai samu a sauƙi ba, sai da ƙarfi ya shige ta. Allah sarki, yana shiganta da ƙarfin nan kuwa wani mahaukacin ƙara ta sake. Ni kuwa daga nan na tashi na gudu na bar amarya da ango domin su sha soyayyar dole. Ɗan minista kenan, kashi na 8. Ai kuwa yana samun ƙofa ya fara aiki. Babbar magana, Shatuwa dai an ji jiki. A ci gaba da labarin namu kuwa, Nabil ya yi mugun wahalar da Shatuwa ba kaɗan kaɗan ba, gaba ɗaya baya hankalinsa saboda wata sabuwar duniyan da ya je shi ya shige, wadda bai taɓa shiganta ba sai a yau. Ita kuka take na azaban da take sha tare da kiran iya da ƙawayenta. Cikin ƙawayenta babu wanda bata kira ba, kai hatta su Amina sai da ta kira su. Shi kuma Nabil kukan daɗi yake ji, bai taɓa Bai taɓa jin irin wannan daɗi ba kwata-kwata a rayuwar shi. Babu irin kukan da bai ba shi ma, tare da kiran wasu daga cikin mutanensa, har da yi wa Babba godiya. Shatuwa kuwa wuya ta yi wuya ba kaɗan ba, numfashinta ma da ƙyar yake fita saboda Nabil ya ɗauke wuta gaba ɗaya, ba saurara mata yake yi ba. Bata san ma lokacin da Nabil ya barta ba, saboda baki ɗaya ita bata san ma a wace duniya take ba. Sai da komai ya nitsu tukunna Nabil ya wani irin rungume Shatuwa da ƙarfi a jikin shi, yana mai da numfashi. Ji ya ga baki ɗaya ciwon maran da ke damun shi babu shi, babu alamun shi, kamar an ɗauke masa wani abu mai shegen nauyi a jikin shi. Bacci mai shegen nauyi ne ya ɗauke shi yana rungume da ita, bai farka ba har sai da sanyin asuba ya buso. Ido Nabil ya buɗe a hankali, ya ji mutum a jikin shi. Ai kuwa da sauri ya duba, ya ga Shatuwa ce. Kallon inda yake kai yayi, ya duba da kyau, ya ga abin da ya faru. Ji yayi tsakaninsa da Shatuwa, komai na abin da ya faru da shi da ita ya dawo masa sabo. Ya kura wa Shatuwa ido, ya ga ko kwakwaran motsi ba ta yi. Karo na farko kenan da ya kare mata kallo, ya ga yadda ainihin kalan fuskar ta take. Ya daɗe yana kallon ta, kallo ne irin na rashin mutuncin da take masa yake tunowa. Ya ƙara tuno da abin da ya shiga tsakaninsu da shi da ita a jiya jiya. Wani tsaki ya ƙara ja da ƙarfi, ya tashi a fusace, ya sa kayan shi ya hanyar waje zai fita kenan, ya tuna da ƙofa motsi bai ga tayi ba. Dawowa ya ga baki ɗaya, ya ga ya taɓa ta, ya ga kamar ba ta da rai. Nan take rikice, ruwa ya ɗauko ya kwara mata. Wani irin marayan ƙara ta sake, ya ja ya ƙara jan tsaki, shi kuma ya ficewarsa. Ko kallon halin da take ciki bai ƙara ba, bare ma ya damu da ita ya taimaka mata. Yana daɗa jin haushin kansa da ya zubar da girman shi da girman shi da kimar shi kamar shi ya je ya aikata haka da Shatuwa. Kuma gashi ya tsani mata, garin yaya ma ya aikata haka, garin yaya ma ya shiga ɗakin ta. Tunani ta yadda aka yi ya shiga ɗakin ta ya fara yi har ya zo ya tuno da komai. Nan fa ya shiga wanka, ya je wanka. Bayan ya gama ne ya shirya kawai, zama a gidan ma ya ba zai iya ba, ya ficewar sai ya tafi wurin shakatawar su. A ɓangaren su Babba kuwa, Babba sai da ya sake wani aiki daban na nemo mai gyaran targaɗe. Aka duba, lallai minista ya samu matsala. Sai da aka yi masa gyaran targaɗensa tare da gocewan ƙashin da ya samu a hannu na faɗuwa da ya a wajen a wurin ɗin kuwa. Da yake wurin ya yi tsami sosai, da aka zo gyara ba ƙaramin rikici aka yi ba. Iya mako tun da suka dawo ta kasa motsa jikinta, barin ma hannunta. Baki ɗaya jikinta ciwo yake mata, ga hannunta da yake motsuwa. Ita ma sai da aka kira, sai da mai gyara ya duba ta, ya duba hannu, ya ga ta samu tsagewar ƙashi ita ɗin ma. Minista nashi har uku, ga nata ita ma a hannunta na dama. Nan kuwa ita ma kafin a yi gyara sai da aka sha daru da ita. Miss Miss kuwa ta kira sunan shi da tsinuwa babu adadi da ruwan masifa da bala'i, shi da Nabil. Amina da safe ta zo, Baffa ne ya sa ta zo akan maganan da suka yi, inda ta samu Baffa a ɓangaren da yake sauka. Ya kira Hajiya Fatima suka zo ita. Bayan sun gaisa ne Baffa ya fara magana da cewa, to akan maganar da muka yi ne na kira ku. Shawaran da na yanke ɗaya ce mafita a halin yanzu, kuma zai insha Allahu in muka yi haka za mu dace. Amina, tun da yanzu tafiya za ku yi da ke da mijinki, ta zo daidai. Kwas ɗin da zai yi na ba Amerika kika ce za ku tafi ba? Eh, haka ne Babba. To ina so ku ɗauki Shatuwa a tafi da ita, tun da mijinki yana can, tare za ku tafi. Kuma kuna da gida a can Amerikan ɗin. To za ku tafi da ita zuwa lokacin da zai gama kwas ɗinsa. Ba wata 6 zai yi ba kika ce? To yanzu abin da nake so ki min, da Allah ki yi ƙoƙari ki ƙara kula da ita. Ki ƙara kula akan wanda kike yi. Mu ma za mu ci gaba da kula da ƙoƙari akan Shato, akan Nabil kai, har mu samu abin da muke buƙata a wajen shi, domin shiryuwan shi ita ce kaɗai shiryuwan Sani. Ita kuma Shatuwa shiryuwanta ita ce shiryuwan Iya a halin yanzu. Tunda da yamma yau za ku tafi ba, to abin da za a yi, ki je ki ɗauki Shatuwa ki haɗa mata kayanta, duk abin da ya dace ku tafi da ita. Ki kai ta gidanki ki ajiye ta, kar ma wani ya san ke kika tafi da ita. Kar ku biyo ta nan ma, bare kuma har Iya ta gani. Shi ma Nabil ɗin kar ki kuskura ki ce masa za ki tafi da Shatuwa, kar ma wani ya san kin tafi da ita. Ba za a san da tafiyar ba, shi ma ba zai sani ba, kamar yadda Iya ma ba za ta san da tafiyar jikanta ba. Don haka na yadda.
Na shirya hakan ɗin, za ta yi sallama da Shatuwa ne. Kin ga ƙarshe ga abin da ya faru. Na riga na shirya hakan ne. To kuma ya zo akan na zo da ita sai sallama, kin ga abin da ya faru. Ita ma ba za ta sani ba, ba za ta san Shatuwa tafiya ta yi ba. Ko ma menene, don haka ke zaki. Hajiya Fatima ta kira mai gadin gidan Nabil ta faɗa mishi Nabil yana nan, ya ce baya nan, ya jima da fita. Don haka to ki yi sauri ki je ki ɗauke ta, Nabil baya nan. Lokacin dawowar ku idan yayi, in har dukansu ba su shiryu ba yadda muke buƙata, to ba za a dawo da Shato ba sai mun ga sun koma yadda muke buƙata. Amina ta ce, to babba, amma a ganin ka iya ba za ta dame ka akan a fito mata da jikar ta ba? Ka san halinta da rigima fa. Hajiya Fatima ta ce, ni ma ina tunanin hakan, kuma wannan matakin da aka yanke akan Nabil da Shatuwa shine daidai. Allah ya ba mu sa'a. Ni daga iya har Alhaji rigimar su dariya take bani, gara ma Nabil da Shatuwa suna da dalilin yin abin da da su yi na rigima, abin da ya haɗa su faɗa tun farko. Amma iya da Alhaji ba su da wani dalili. Alhaji Nabil yake taya faɗa, iya kuma Shatuwa take tayawa. Kuma ina guje musu ranan da Nabil da Shatuwa za su shirya za su ji kunya ne sosai. Mu dai muna gefe muna kallo ne kawai. Dariya Amina ta yi, sannan Babba ya ce, ki rabu da su, gani suke za su iya. Ni abin takaicin ma Sani ne da yake na cewa in dai akan ne Nabil ne zai ajiye mukamin minista a gefe, inda kuwa ne da shi da iya za su da ku. Allah dai ya ganar da su gaskiya. Kar ku damu da iya, domin kuwa ɗanta Umaru mahaifin Shatuwa ya san komai akan abin da muka shirya, har tafiyan ya ba da goyon baya a kai. Ita kuma na san yadda zan shawo kanta har Allah ya sa Shatuwa ta dawo. Sai na ga lamarin ɗin, sai na ga tafiyar ku sannan za mu koma mazagai. Ni dai ni da iya. Allah kai ku lafiya, dawo da ku lafiya. Maza ki tashi ki je ki ɗauke ta ku tafi, tunda an ce baya gida. Hakan kuwa aka shirya. Amina tana fita gidan Nabil ta wuce, direba ya kai ta. Tana shiga ta sallama, shirun da ta ji ne ta ɗauka ko bacci suke. Kai tsaye ɗakin Shatuwa ta shiga. Ganin halin da Shatuwa take ciki, ko motsin kirki ba ta iyawa ne yasa ta ce ikon Allah, abin tausayi. Nan fa Amina ta dube ta, hankalinta ya tashi matuƙa. Ta tambaye ta me ya faru, Nabil ne ya dake ta ko kuwa? Shatuwa babu bakin magana sai kuka, da ƙyar take iya bayani. Bayanin ma ya gagara. Amina ya haye bargo kawai ta yi wadda Shatuwa take rufe da shi. Ganin yadda jini yake a wurin ne da yadda take kwance ne ya mugun tada mata da hankali. Da ƙyar ta rarrashi ta Shatuwa ta faɗa mata abin da ya faru tsakaninta da Nabil. Jin abin da ya faru ne yasa wani daɗi da farin ciki ya lulluɓe ta sosai da hakan ta faru a tsakaninsu kafin ta ɗauki Shatuwa su bar ƙasar. Ita ne kuwa ta ji daɗin hakan ba kaɗan ba. Nan ta daga Shatuwa ta kai ta ta mata wanka, ta gasa ta sosai, amma ta tausaya mata ganin irin aika-aikan da Nabil ya mata ba kaɗan kaɗan ba. Nan kuwa ta gasa ta yadda ya kamata, kamar wani tsire ko nama. Ta gyara ta, ta kawo ta ɗaki, ta canza zanin gadon da ya ɓacin, ta sa a washin mashin, ta wanke shi a injin wanki dai duk abin da ya dace. Ta gyara ɗakin ko ina kamar babu abin da ya faru a ɗakin ɗin. Ta kama ta suka fito, tana tafiyan yan kaciya, ta sa ta a mota da kayan da za su tafi asibiti. Ta fara zuwa inda aka duba Shatuwa, aka bata magunguna tare da duk abin da ya dace a yi mata. Da yammaci misalin ƙarfe 6 jirgin su ya tashi zuwa Amerika. Babba da Hajiya su ne suka raka su har airport, sai da suka ga tafiyan su bayan sun fahimci abin da ya faru. Nabil ko tun da ya tafi wajen hutawa da shi da abokanansa ya kasa taɓuka komai. Tunanin Shatuwa da abin da ya shiga tsakaninsu kaɗai ke dawo mishi. Ko ido ya rufe abin da ya faru yake gani, ga fuskar Shatuwa da yake masa yawo a idanun shi. Kiɗe-kiɗen da ke tashi a wajen da duk waƙar da ke tashi jiya baya masa daɗi. Tunani ya fara, to da ya fito ya barta a wannan hali, wa zai taimaka mata idan ta mutu kuma fa? Ko babu komai a dalilinta ya samu lafiya akan abin da ke damun shi jiya. Ko babu komai a dalilinta ya ji daɗin da bai taɓa jin irin shi ba. Dama mata suna da wannan daɗi da wannan ni'ima haka, har ma da wannan ballagaza mara mutunci mara kunyan. To yanzu wa zai taimake ta ko ta mutu ne ma? Fitowa ta daga gidan jiye gabansa ya wani mugun faɗuwa, bai san lokacin da ya sake wani uban ƙara ba. No, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, a'a, a'a, kamar wani zararre, bata mutu ba, bata mutu ba, ƙarya ne. To wai ma me yasa nake tunaninta ne? Nan fa ya fara tambayar kanshi, me ya faru ne, me yasa nake tunaninta? Wani daga cikin abokansa Wasu daga cikin abokansa kallonsa suke ta yi suna mamakin me ya same shi yau kuma haka. Babu mai bakin tambayarsa saboda kowa ya san halin shi. Motarsa ya nufa da sauri zai shiga. Yaransa suka rufa masa baya, ya buɗe, suka buɗe masa mota, yana shiga suka fice da gudu zuwa gidansa. Motar ko gama tsayuwa ba ta yi bai buɗe mota ya fito da gudu gudu, sauri sauri ya shige gida. Jiya gaban shi ya yanke ya mugun faɗuwa. Ɗakin Shatuwa ya shiga da gudu, ba ta ciki. Ya ƙarasa dubawa har ban ɗaki, ba ta ciki. Ya ga babu kowa a ɗakin nan, ya dawo ƙara wa ɗakin kallo, ya duba ya ga to ai ba haka ya bar ɗakin ba. Ko ina ya ga an gyara shi tsaf, babu alamun mutum ma ya kwana a cikin shi. Kan gadon ya kalla ya ga an cire wannan zanin gadon ma baki ɗaya. Ya fita ya fara duba ko ina na gidan amma bai ganta ba. Da gudu ya tafi wajen mai gadi yake tambayarsa da tsawa, "Ina matata? Ina matata?" Jiki na bari suka bashi amsa da cewar su ma ba su ganta ba kuma ba su ga fitanta ba. Yace babu wata ko wani da ya shigo gidan nan bayan fitata wadda ya zo ya ɗauke ta. Yallaɓai, babu wanda ya shigo gidan nan, ko ba mu je ko ina ba, muna nan a wajen nan, babu wanda ya shigo gidan nan. Yace idan matata ta ɓata ko wani abu ya same ta, wallahi ku yi kuka da kanku, babu wadda zan bari, ni da ku ne. Me amfanin ku a gidan nan kuna gadi a ce ba za ku yi abin da aka ɗauke ku ku yi ba? Koran ku zan yi a yau ɗin nan, yau ɗin nan ba zan ƙara haka ba, tunda har matata ba ta gidan nan. Sai na kulle ku, ku yi tunani yanzu kafin na fito, ku fito min da matata kafin na dawo. Nan ko ya shiga motarsa ya ja ta zuwa gida wajen Hajiya Fatima. Ko sallama bai bai banko ƙofa da gudu ya shigo yana dube-dube kamar mai neman wani abu. Daga Hajiya Fatima har Baffa babu wanda ya masa magana, shiru suka yi kamar ba su gan shi ba dukansu. Ya gama dube-dube bai ganta ba, ya dawo falo wajen su ya zauna ya kwanta akan doguwar kujera, ya riƙe kansa ya rufe ido kamar mai bacci. Shi kaɗai ya san me ke damunsa, ga ciwon kai da zazzaɓi mai zafi da ke damunsa. Wani ciwon kai da zazzaɓi ke damunsa. Babba ya ce, "Nabil, ya aka ne yau babu magana ne bare gaisuwa? Ina matar taka, ya ta kwana?" Nabil bai san lokacin da ya tashi zaune ba, ya ƙare wa Babba kallo. "Babba, dan Allah." Sai kuma ya shiru. Babba ya ce, "Ya aka ne, baka da lafiya ne Nabil?" Ya ce, "Lafiya ta ƙalau, dama bata zo nan ba ne Babba?" Hajiya Fatima ta kalle shi da mamaki ta ce, "Wace ce kake tambaya kenan?" Ya ce, "A'a, ba magana na yi ba Momi." Komawa ya yi ya kwanta ya ce, "Momi, ina tsohuwan nan ta kwana ne?" Kafin ta bashi amsa Iya ta shigo. Iya na ganin Nabil ta ce, "Me zamammen wando, ina Shatuwa? Ko kuma ka karya ta ne ban sani ba. Ina magana kana shiru, ɗan iska, ɗan ƙwal uba." Ido Nabil ya buɗe suka haɗa ido da Iya. Bata san lokacin da ta ja baya ba ta ce, "Na shiga uku ne Aisha, ku ga min mutum ido kamar wani gauta, ko ka sake ɓalla min jika ne ban sani ba." Tashi yayi yana haɗa hanya yayi ɗakin da Iya ta kwana, nan ma bai ga Shatuwa a ɗakin ba. Ɗakin minista ya tafi ya kwanta, yana rufe ido sai dai ta ganin fiskan Shatuwa. Gashi yana buƙatar son ganin ta kamar yaya, me yasa? Ga zazzaɓi da ya takura masa. Nan fa ya fara rawar sanyi. Hajiya Fatima ta shigo ta ga halin da yake ciki ta ce, "Nabil, baka da lafiya ne? Akwai abin da ke damun ka ne? Ka faɗa mini." Ma babu komai Momi, ba ni da lafiya ne. "To Allah baka lafiya, bari in koma in ka maka magani." Magana Nabil ya haushi ya fara yi shi kaɗai kamar wani mahaukaci. To wai ina ta je ne? Ko sace ta aka yi ne? To babu wanda ya shigo gidana, kuma Anti Amina ta yi tafiya, ba za kuma su tafi tare ba tunda kwas mijinta zai je yi, kuma ai Babba da masifaffiyar tsohuwan nan ba za su bari ma a tafi da ita ba. Yaushe ma 'yar ƙauye irin wannan za ta je Amerika? Ai ko jirgi ba za ta iya hawa ba. To ma me nawa ne idan ma ta ɓata? Ba na huta da jarabar ta ba da na wannan tsohuwar. To wai ma me yasa nake tunanin ta ne? Me yasa kuma idan na rufe ido ita nake gani? Ko dalilin ta da na ji sauƙin ciwon marata ne ma jiya? Kai Nabil, manta kawai, mace ce fa kuma na fatsane ta. Wai ma me yasa na je na haɗa jikina da ita ne, ƙazama 'yar ƙauye irin ta? Nan ya ƙara jan tsaki mai ƙarfi. Hajiya Fatima ta dawo ba shi magani ta ce, "Wai kai da waye kake ta magana ne nake jin ka? Ko dai kun daɗa halin naku ne? Ina ma matar ta kashe tuwa ne? In ana tambayar ka kana yawan mutane shiru." Ya ce, "Tana gida, na baro ta." Magani ta bashi ya sha, bacci ne ya kwashe shi. Cikin bacci yana mafarki, yana ta mafarkin Shato da kuma garan da ya sha a wajenta.
Jiya kusan rabin baccin duk mafarkinta ne. Iya da Baffa sun koma mazagai, da ƙyar aka lallaɓa ta ta koma, tare da cewar sai ta je ta yi wa Shatuwa sallama, kuma akwai nasihar da take so ta yi mata. Bata je ba. Shatuwa kuwa a gefen su bakin Amurka ta sha jinyan barnan da Nabil ya yi mata, sai da ta warke sosai Amina ta sa ta a makaranta, saboda Shatuwa na da ƙoƙari da fahimta, babu laifi tana gane komai. Turanci ake fama da ita, idan an yi mata turanci ba sosai take ganewa ba. Sai dai in ta dawo gida ta tambayi Amina me ake nufi da kalmar kaza da turanci. Amina in ta bata amsa sai ta riƙe, to daga nan ta riƙe shi kenan. Karatun Shatuwa take yi babu kama hannun yaro, tana ganewa. A cikin ikon Allah ta fara gane turanci sosai, ta murje, ta yi fari, ta yi kyau kamar ba ita ba. In ba ma ka santa sosai ba, ba lallai ka gane ta ba. Amina ta yi ƙoƙari sosai wajen daɗa wayarwa Shatuwa kai. A halin yanzu Shatuwa ta zama 'yar birni, ko in ce 'yar gayu. Cikin wata 3 da suka yi a nan ta waye sosai. Suka yi ta tsokanar Shatuwa, ita a halin yanzu duk babu, ta zamo saliha kamar ba ita ba. Yanzu abu ɗaya ne ke damun Shatuwa da Amina. Da zaran Amina ta kula ta da shi, tana yawan tunani ko me take. Amina ta kula da ita, bata san tunanin me take yawan yi ba. Lokaci ɗaya za ta yi shiru, ko magana ake mata ba za ta ji ba, ba za ta amsa ba, sai ta yi mata tambayar duniyan nan akan me ke damunta. Amma Shatuwa ta ce babu komai. Yau Amina na zaune a ɗaki tana shayar da ‘yarta. Shatuwa ta shigo ta same ta, ta zauna kusa da ita. Amina ta ce, ya aka ne ƙanwata? Na ga kamar da wani magana a bakinki. To shi ma ƙarshe na bar ku lafiya, mu haɗu a na tara tare suke.